Ƙasar Amurka ta ƙara ɗaukar zafi. A wannan karo hankalin ya koma ne zuwa wani gari ana ce da shi Minnesota, garin da ke ɗauke da mafi yawanci 'yan asalin ƙasar Somaliya. Dalili kuwa shine shugaban ƙasar Donald Trump ya yaɓa wa 'yan asalin ƙasar Somaliya mazauna Amurka magana mai zafin gaske. A wani taro da ya yi da ministocinsa da aka haska kai tsaye a gidan talabijin, Trump ya ce baya son 'yan ƙasar Somaliya a Amurka, su koma inda suka fito. Yana mai kiran ƙasarsa Somaliya da ƙasƙantacciyar ƙazamar ƙasa. Ya kuma yi kirarin cewa Somaliya mazauna Amurka za su karkatar da ƙasar zuwa mummunar hanya. Kalaman da na shugaba Trump sun tada jijiyoyin wuya matuƙa a faɗin ƙasar da ma ƙetare. Kuma hakan ya zo ne a daidai lokacin da hukumar kwamishin bakin haure ta Amurka ICE ke shirin ƙaddamar da sumame mafi girma cikin garin na Minnesota. Shirin na hukumar ICE an ce zai shafi mafi yawanci Somaliya marasa takardun zama a Amurka. Duk da cewa hukumomin yankin sun ce Somaliyan da ke zaune a garin kimanin 80,000 haifaffu ne 'yan ƙasa. Shugabanni kuma na fargaba cewa aikin na hukumar ICE na iya take haƙi, samar da fargaba da kuma kama 'yan ƙasa na gari. A Somaliya kuwa, Prime Minister ƙasar Hamza Abdi Bare ya ƙi ɗaukar kalaman Trump ɗin a matsayin masu zafi. A cewarsa, shiru da haƙuri su suka dace a matsayin amsa ga kalaman shugaba Trump. Haka, Donald Trump ya mai da hankalinsa kacokan kan wata 'yan majalisa 'yan asalin ƙasar Somaliya mai suna Ilhan Umar. Yana mai cewa ita ta tsani kowa, ta kuma mai da martani inda ta ce irin damuwar da shugaba Trump ya yi da ita abin ƙyama ne. Fadar White House ta ce aikin sumaman na hukumar ICE babu abin da ya haɗa shi da duba asali, kalar fata ko wani yare ko aƙida, face yaƙi da baƙin haure da suka shigo ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai masu suka sun kira hakan da wasan siyasa, karkatar da hankulan jama'a, kuma mataki mai haɗarin gaske. To yanzu dai hukumar ta ICE na shirin ƙaddamar da wannan babban sumame yayin da hankali ke ci gaba da tashi a birnin Minnesota. Sai dai wata tambaya na ci gaba da yawo a faɗin Amurka. Shin wannan mataki ne da zai kare ƙasar ko kuma sake raba kawunan al'ummar ƙasar?